Matakin jam'iyyar PDP na tsayar da ɗan takarar shugabancin ƙasa daga kudu a zaɓen 2027 ya bar baya da ƙura. Wasu ɗaiɗaiku daga ƙungiyoyi na ganin matakin a matsayin tauye haƙƙin wasu a dimokuraɗiyya, wasu kuma na ganin hakan ba laifi ba ne. Ambasada Nura Adamu Tina, wani ɗan jam'iyyar PDP, ya ce ko kaɗan babu laifi a matakin da jam'iyyar ta ɗauka kuma wannan shi ne 'yanci a dimokuraɗiyya.
Wannan tsari ne da zubi irin na jam'iyyar PDP wanda ta saba na demokaradiyya da nuna cewa dukkanin kowane ɓangare ɗaya yake da kowane. A shekara ta 2019 ɗan jam'iyyar PDP ɗan arewa shine yi ma jam'iyyar PDP takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. A shekara ta 2023 still ɗan jam'iyyar PDP a jam'iyyar PDP na arewa daga arewa aka samu ɗan takara wanda shine Alhaji Atiku Abubakar. So za a so a daidai wannan lokacin a ce yau su 'yan kudu su ma sun zo sun gwada tasu basirai, an kuma nuna masu ɗaya ake, su ma za a ba su dama domin su zo su jaraba wurin tafiyar da wannan al'amura. Sannan a dukkanin jam'iyyun da ke Najeriya, jam'iyyar PDP ita ce ta fara wannan yin shirin na karɓa-karɓa na takara domin tabbatar da cewa Najeriya ɗaya ce, babu rabuwar kai, kuma ta yarda da kowane ɓangare a matsayin ɗan Najeriya.
A ta bakin mai magana da yawun jam'iyyar APC Arewa maso yamma, Musa Mai Lafiya Mada, ya ce matakin da PDP ta ɗauka kamar ta burmama kanta wuƙa a ciki ne.
Ita jam'iyyar PDP da ta ɗauki matakin kai ɗan takarar shugaban ƙasar ta a shiyar kudancin Najeriya ta riga ta naƙasa kanta. Mutanen kudancin Najeriya suna da cikakken goyon baya, ko kuma shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da cikakken goyon bayan mutanen kudancin Najeriya, sannan nan arewa dama ba ma shiga. Wannan mataki da jam'iyyar PDP ta ɗauka zai fi illata ta fiye da kowace jam'iyya da take adawa da ita. Ko jam'iyyar 'yan gudun hijira waɗanda suka haɗu suna jam'iyyar haɗaka, ko su wannan mataki sai musu daɗi.
Ƙusoshin jam'iyyar PDP daga yankin Arewa kamar Farfesa Jerry Gana na gaba-gaba wajen ganin an zaƙulo wanda zai fafata da shugaba Tinubu a zaɓen 2027 daga yankin kudu. Wasu kuma daga cikin masu ruwa da tsaki a yankin na Arewa na ganin haɗarin da matakin zai iya yi ma jam'iyyar a zaɓen. Comrade Salisu Gambo Ditol mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum yana ganin cewa jam'iyyar PDP bata shirya cin zaɓe ba a 2027.
Za ka ga cewa jam'iyya ne wanda kamar ba su shirya ma cin zaɓe ba, domin ba wata jam'iyya a Najeriya da za ta iya cin zaɓe ba tare da ƙuri'ar Arewa ba. Arewacin Najeriya shine kasan da yake kawo shugaban ƙasa. A arewacin Najeriya su suka kawo Obasanjo, su suka kawo Yar'adua ya zama shugaban ƙasa, su suka kawo Jonathan ya zama shugaban ƙasa, haka Muhammadu Buhari da ƙuri'arsa ya zama shugaban ƙasa. Yanzu haka ma za ka ga cewa Ahmad Bola Tinubu za ka ga cewa ya samu ƙuri'a ne kaso 64 a arewacin Najeriya. Saboda haka PDP dai ita ce Grand Old Party a Najeriya, wanda kuma da a baya Prince Ogulakpo, tsohon shugaban jam'iyyar PDP, sa ya ce sai sun shekara 60 za su ba da mulki, amma gashi ba a je ko ina ba, shekara 16 kawai suka yi. Su sani cewa arewacin Najeriya ita ce take kawo shugaban ƙasa. Yanzu dalilin da ya sa suka kawo saboda suna so su ga cewa wane ne zai iya haɗa kafaɗa da Ahmad Bola Tinubu, amma sai na ga kaman ba a shirya ba.
Jaridar Punch ta rawaito cewa kwamitin zartaswar jam'iyyar PDP ta ɗauki matakin ne a zamanta na karo na 102 a ranar Litinin tare da tabbatar da shugabancin kwamitin ƙarƙashin Ambasada Umar Damagum. Da alama har yanzu dai tsugunne bata ƙare ma jam'iyyar PDP ba sakamakon mabambantan ra'ayoyi da ake ta samu musamman daga yankin arewacin Najeriya kamar yadda rahotanni suka tabbatar. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.